Magajin Wilberforce, littafi na ɗaya. Babi na 11 mai taken Dodo. Kuna sauraron wannan littafi ne daga bakin Shuraih Usman Inkiya 99% daga nan tashar Hausa Novel TV. Ku danna subscribe kana ku danna hatimin ƙararrawa domin samun littattafanmu da zarar mun ɗora. Dodo wannan suna ne wanda jama'ar wannan zamani suka laƙaba waɗansu halittu waɗanda ba mutane ba ne, hasali ma a zahiri fatalwowi ne. Sai dai kuma amma suna da irin sura ta mutane sak in ban da waɗansu bambance-bambance da suka raba. Girmansu ya haura na mafi yawancin mutane, misali tsakatsakinsu suna ne waɗanda girmansu ya kai kimanin girman ƙarti biyu na mutane a haɗe. Kalar fatan jikinsu za ta iya ɗaukar kowace irin kala, kama daga kan baƙi, fari, ja, kore, shuɗi, kai da ma dukkan sauran launuka. To, daidai daga cikin irin waɗannan fatalwowi ne ya nufo Almad ta baya da tsananin muguwar niyya ta ya halaka shi, kuma shi ne wanda Hassanu ya gano yana tahowa tun da farko, kuma shi ne dai wanda Zahra Nostalgia ta gani, lamarin da ya sa take ta fara ƙoƙarin janyo Almad waje. A daidai lokacin da Almad ya waiwaya suka yi ido biyu da wannan fatalwa mai suna Dodo, kamanninta suka shiga kwakwalwarsa, nan take san cewa lallai a kowane lokaci mutuwa za ta iya yi masa sallama idan bai yi wani abu ba. Wannan dodo dai ɗaya ɗaya shuɗi ne ga baki ɗayansa, tun daga kan dogon gashin kansa wanda ke taɓo har tafin ƙafarsa har ya zuwa tafin ƙafar tasa, komai shuɗi ne. Idan ka cire launin fatar jikinsu, wani bambanci da waɗannan fatalwowi suke da shi idan ka haɗa su da mutane shine adadin kawunan kowanne ɗaya a cikinsu. Duk da kasancewar yawanci waɗansu jama'a suke arba da su, adadin kayukansu bai wuce ɗaya zuwa biyu ba, to amma akan gamu da masu kai uku a lokuta ƙalilan. Misali, wannan shuɗin da ke biye da Almad kansa ɗaya ne kurum, wanda hakan ya sa ya yi kama da ɗan adam sosai idan ban da mahaukacin dogon gashin kansa da kuma shuɗiyar fatar jikinsa. Amma a zahiri da yawa daga cikin mutane sun san akan iya samun dodo masu kai ɗaiɗai har guda bakwai. Abin mamakin shine watanni shidan ƙarshen kowace shekara duk wata ƙasa da ma duk wasu matafiya da ke da burin yin tafiya akan bangwayen ruwa guda biyu sai sun yi rijista a wajen ma'abota ƙuduru domin tafiya akan wannan ruwa. Hakan zai sa a ba su shaidar kariya daga waɗannan halittu masu laƙabin dodo, wanda ta haka ne kaɗai ake iya yin tafiya akan wannan bangwayen ruwa cikin kwanciyar hankali. A cikin littafin halittan farko a duniya da B Zinariya ya wallafa, ya rawaito cewa a farkon lokaci al'umman Fulani mazauna yamma sun yanke shawarar yin hijira zuwa gabas, amma bisa kaddara akan hanyar ta tafiya sun gamu da halittu masu birkici da dama. Sai dai kuma mafi muni a ciki su ne waɗansu halittu da suka kira da suna dodo. Karawar waɗannan Fulani da waɗannan halittu shine zama mafi munin abu da Fulani suka taɓa fuskanta, domin a bisa alƙalma kafin su isa inda za su je sai da sama da biyu cikin uku na jama'a su suka salwanta. Bayan shekaru masu yawa suka isa gabas, amma sai suka ɗauki wata sabuwar al'ada ta rashin magana tsawon kimanin wata ɗaya domin jimanta waɗanda suka rasa rayuwarsu a yayin wannan hijira. Bayan shekaru masu tsawo, zafin rashin da suka fuskanta ya ɗan fara raguwa, ma'abota ƙwarewa ta fannin magana da salo wajen ba da hikaya a cikinsu sai suka fara rubuta labarai domin fito da jarumtar mutanen nasu da suka fafata da waɗannan halittu masu suna dodo. A saboda haka kafin jimawa sunan dodo ya bazu a sassa da yawa na duniya, har ma ya zamanto abin ba wa yara firgici da tsoro, wato idan yaro ya yi abu sai ka ji an ce ya bari ko kuma a haɗa shi da dodo. To wannan dai shine abin da ya zo a cikin wancan littafi. To da yake a gaba kaɗan a cikin littafin an yi bayani a kansu waɗannan halittu masu suna dodo da kuma siffofinsu, waɗanda idan ka duba za ka ga sun yi kama sosai da na waɗannan halittu da a wannan zamani jama'a suke wa laƙabi da dodo. To da dama daga cikin mutane suna tunanin cewa akwai yiwuwar waɗannan halittu iri ɗaya ne ko kuma 'yan uwan juna ne da waɗancan da suka fafata da Fulani a wancan zamani. Almad ya kalli idanun wannan budurwa ya kuma kalli irin yanayin da take ta ƙoƙarin kuɓutar da shi. Tuni hammakarin fuskarta ya faɗi, amma duk da hasken da ke tashi daga fuskarta bai hana ganin ƙwalla da ke haɗowa a cikin idanun nata ba. Almad bayan ya yi ajiyar zuciya ya ɗaga ido ya ƙara kallon ta, suka haɗa ido bai ce komai ba.
Ita ma kuma bata ba shi amsa da komai ba, amma bayan wannan kallo guda ɗaya tak da suka yi wa juna, Ahmad ya yanke shawarar cewa lallai bai kamata ya bari wannan budurwa ta halaka a wajen nan ba. Ko ba komai yana da buƙata ya tambaye ta ya ji baki da baki mai yasa yake jin cewa kamar ya taɓa ganinta, har ma yana ganin waɗansu mu'amaloli suka gudana a tsakaninsu waɗanda suke matuƙar kama da zahiri, amma kuma shi ya san a iya tunaninsa ba su faru ba. To a daidai wannan lokaci tun wannan shuɗin dodo ya ɗaga hannunsa ya kuma kawo wa Almad wafta, wanda a lokacin ne Hassanu suka ƙaraso dab da su, idanunsa a cike da rashin sanin yadda za su yi, suka tsaya cirko-cirko a kan Zahra, kasancewa suna da cikakkiyar masaniyar cewa taɓa wanda dodo ya taɓa tamkar taɓa dodo ɗin ne da kanka, wanda kuma hakan tamkar cikawa kanka wuƙa ne, domin duk wanda ya taɓa dodo a take gaba ɗaya ruwan jikinsa ke ƙonewa, saboda yana daga cikin sanannen ilimi a wannan zamani cewa ba a taɓa dodo da fata. Saboda haka ba su da damar taɓa wannan budurwa a daidai wannan lokaci da take riƙe da Almad. Shi kuma Almad ɗin bai rage saura ɗan taƙi ba tsakaninsa da shuɗin hannun wannan dodo ɗin ba. To a wannan lokaci da kusan kowa a cikinsu ya ɗebe haso, a sannan ne abin da ko a mafarki ba su taɓa kawowa zai faru ba ya faru. Wannan dodo yana gab da taɓa Almad, a yayin da Almad ya fisge hannunsa daga hannun Zahra ya kuma zara takobinsa, sannan yana lilo akan iska ya juya ya kai sara ga hannun wannan dodo da sauran kiris ya kama wuyansa. Ko daga nan abin da ya faru, sai jikin Zahra ya fara karkarwa ba tare da ta sani ba, ta yunkura da ƙarfin tsiya tare da miƙewa da niyyar riƙo Almad, amma a daidai lokacin da take gab da faɗawa cikin ramin ne su Hassanu da Ƙiru suka isa gare ta, a inda Ƙiru ya kai hannu ya riƙo ta, sannan kuma ka ce meye, kafin ka ce meye wannan ya dawo da ita baya, kuma a lokaci ɗaya duk su ukun suka yi tsalle suka yi baya da sauri. Cikin daƙiƙa ɗaya tuni sun ba da kimanin tako 5 tsakaninsu da Almad. To a sannan ne suka tsaya, sannan baki a buɗe cike da mamaki suka kura wa Almad ido. A baya ba su samu lokacin mamaki ba, amma yanzu da suka ga sun ceto kanwar tasu wadda ke ta ƙoƙarin kwacewa daga rikon da su biyun suka yi mata, sai suka ɗan nutsu, a inda hatta Ƙiru da dakakkiyar zuciyarsa sai da ya sara wa Almad da irin jarumtar da ya nuna wajen fuskantar wannan dodo gaba da gaba. Idanun Ƙiru suka ƙara kaɗawa da marmarin yaƙi, babu abin da yake faɗa a zuciyarsa sai kash, ba don mutuwarsa ta zo da wuri ba, ai da ya taimaka wajen fike takobi ta, domin ko ba don komai ba ina son fafatawa da marasa tsoro irinsa. Shi kuwa Hassanu wanda ke riƙe da hannun hagun Zahra kamkan magana yake a ciki, hanzari ya kamata na yi na koma gida na tabbatar da abin da nake kokonto. Da yake tun da aka fara wannan fafatawar bai ce uffan ba, sai kawai nazari da kuma bibiyar abubuwa da yake yi. Da ya gefe kuma a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 5 ba, har Ahmad da wannan shuɗin dodo sun yi musayar sama da sara 20 a fafatawarsu a sannan wannan rami. Duk da tsananin kyau kamar na 'ya'yan sarakunan manyan fararen aljanun farko, da kuma girman kai da ƙasaita da mulki irin na ma'abota maɗaukakiyar izza da Zahra take da shi, amma hakan bai sa ta buɗe baki ba. Idanunta cike da ƙwalla ta dubi Almad kamar wani wanda take so ta ba wanda zai mutu cikin 'yan daƙiƙu wasiya, amma ina ta kasa cewa komai. Nan take Ƙiru ya riƙe baki yana mamaki, shi dai ya san irin buwaya da ƙanwarsa take da shi a fannin kyau da sarauta dukkan faɗin ƙasa bakwai, hasali ma kusan ta kori sama da 'ya'yan manyan sarakuna 10 masu neman aurenta. Kuma tun da yake bai taɓa ganin ta nuna wani yanayi irin wannan ga wani ɗa namiji ba, komai kyansa, komai buwayarsa, kuma komai mulkinsa, ballantana Almad wanda ya san cewa ko da ma wani ɗan babban sarki ne, to ya san cewa ba zai taɓa kama ƙafar manyan 'ya'yan sarakunan da suke neman auren ƙanwar tasa ba. Hasali ma da dama za su iya bayar da duk abin da suka mallaka domin kawai rana ɗaya sau ɗaya tak ta riƙe hannunsu, amma ba su samu ba. Yana gama wannan tunanin kawai abu ɗaya yanke a cikin zuciyarsa cewa lallai wani abu ya taɓa afkuwa tsakaninsu. Ban da gaya mana da ta yi ta ceto shi daga cikin wannan gari, lallai akwai wani abu wanda ba mu sani ba. Can bayan wani lokaci kalmar kawai da ta fara fita daga bakinta ita ce Almad. A daidai wannan lokaci ne wannan dodo ya buɗe bakinsa ya feso wa Hassanu wani ruwa baƙi ƙirin a dunkule kamar ƙawanya daga bakinsa, wanda kankace meye wannan tuni ya bayyana a gaban su Zahara, inda ya fara buɗewa yana ƙara girma tamkar wanda yake so ya haɗiye su gaba ɗaya. Kankace meye wannan tuni wannan baƙin ruwa ya canja daga kimanin kamu ɗaya zuwa kimanin ɗaya. Bayanin yadda abubuwan suka faru zai ɗauki lokaci.
Amma yanayin yadda komai ya faru a zahiri bai fi kiftawar ido da bismillah ba. Lallai duk wani mutum a wannan zamani ya san me wannan baƙin ruwa ke kunshe da shi. Lallai ya san cewa ko mai za a yi kuma ko a bakin ransa, to bai kamata ya bari wannan ruwa ya taɓa shi ba. Almad duk da bai taɓa arba da dodo ba, amma ya san haka daga ilimin da ya yi a rayuwarsa. Su kuma waɗannan mutane uku da ke wajen dukkan su 'ya'yan sarakuna ne, saboda haka sun san sarai mai hakan yake nufi. Almad bai san mai yasa ba, amma kawai ya ji a ransa cewa bai kamata ya bari wannan budurwa ta halaka a wajen ba. Sannan kuma ya san cewa idan ya bari ta halakan, to lallai baya jin zai samu wanda zai iya bashi amsar abubuwan da yake so ya tambaye ta. Kan kowa ya farka, tuni Almad ya ɗaga takobinsa ya numfasa a wani yanayi bai ciki da yanke shawara, sannan ya saukar da saran takobin tasa da ƙarfin gaske game da ambatar Wilberforcean Sword Dance. Rufe bakinsa ke da wuya, wani haske ya fara feshi daga cikin takobin tasa. Nan take komai ya tsaya cak, kama da kan wannan baƙin ruwa da ke gab da haɗiye su Zaharan da kuma wannan dodo da ke biye da Almad zuwa ga dukkan ƙasa da ta diddige. Wannan haske nan take cikin ƙiftawar ido ya yi matuƙar ƙaruwa ta yadda ya kashe wa kowa ido, ko tafin hannu ba a iya gani. Bayan kimanin daƙiƙa 2 hasken ya fara raguwa kafin daga bisani ya ɗauke gaba ɗaya. Sassan na tsaye inda suke, idan su a gaba na ƙoƙarin karanta mai ya faru. Abinda ko suka yi albashi shine babu alamun wannan baƙin ruwa, babu alamun shuɗin dodo ɗin. Sannan kuma bisa mamaki dukkan ƙasar da suke kai wadda ta diddige kuma suna gab da gubtawa ta dawo ta haɗe tamkar wani abu bai taɓa faruwa da ita ba. Dukkanin wannan abin mamakai ne daban al'ajabi a gare su, musamman ganin ƙasa da ta riga ta diddige ta kuma zaizaye, amma yanzu kuma ta dawo ta haɗe tamkar babu abin da ya taɓa samunta. To amma wani abu guda da ya fi ɗigun zuba hankalinsu sama da komai shine rashin ganin Almad ko sama ko ƙasa. Bayan ganin wannan fasaha da Almad ya yi amfani da ita, Hassanu ya ƙara samun nutsuwa kan abin da yake kwakwanto, lamarin da ya ƙara sawa ya ji akwai buƙatar ya koma da Almad garinsu maimakon kashe shi, duk da kuwa Almad ɗin ya ji sirrinsu, sirrin da zai iya rikita duniya baki ɗaya. Shi kuwa Kiru marmarin yaƙi ne kawai ya ci gaba da faɗawa a idonsa, yana jin cewa lallai Almad ya isa kara da shi. Ita kuwa wannan budurwa kana ganin ta zaka san tana cikin jimami da ɓacin rai, saboda ba dan hannun Hassan da ke riƙe da ita ba da tuni ta faɗi ƙasa. Wai me Hassan yake kokonto akan Almad har da yasa ya fara ƙoƙarin fasa kashe shi? Anya ko babu wani abu da ya faru tsakanin Almad da Nostalgia Nara wanda ba mu sani ba, wanda kuma shi ma bai sani ba, wanda kuma ga dukkan alamu ita kaɗai ta sani? To a nan da ya muka kawo ƙarshen kashi na 11 mai taken dodo. Allah dan sabon lokaci za ku je mu a kashi na 12. Wayannan dai amsoshin da ku same su ne a kashi na 12. Kada ku manta kuma sauraron littafin Magajin Wilberforce ne na ɗaya daga bakin Shuraih Usman da 9% daga nan tashar Hausa Novel TV a YouTube. Ku danna ku yi subscribing channel namu, sannan ku danna alamun ƙararrawa da ke gefe domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Magajin Wilberforce na Dr. Abdullahi Muhammad Ibrahim, littafi na ɗaya, babi na 12 mai taken Uluru. Kuna sauraron littafin ne daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV daga bakin Shirai Usman Inkiya 99%. To za mu ci gaba a inda muka tsaya. Kwanaki 4 bayan ɓacewar Almad, bayan da ya yi amfani da wannan hatsabibiyar hanya ya ceto su Zahra daga wannan baƙin ruwa da shuɗin dodo ya harba musu. Zahra ta yi shiru suna tafiya, bata kuma yi wa kowa magana ba tun bayan tahowar tasu, duk da kuwa ƙoƙarin kwantar mata da hankali da Hassan ya yi ta yi kai, hatta Ƙiru ma da ya nuna aniyarsa a fili ta so ya halaka Almad a baya, sai da ya sauko ya kuma fara lallamar Zaharan yana gaya mata cewa shi dai bai gane menene alkanunsu ba, amma koma menene ta gane cewa Almad ba irin mutanen da za su mutu cikin sauƙi ba ne. Ya kuma gaya mata da Almad ɗin zai iya mutuwa da wuri, ai da tuni ya riga ya halaka shi da farar takobinsa. Ya gaya mata hakan ne da wasa, duk da niyyar ko za ta ɗan saki fuska, amma ina, ko kaɗan bata ma nuna ta ji shi ba. Idanunta kawai na nuna nutsuwa A cikin tsananin tunanin wani abu ne kawai. Tun da farko ba ta yadda sun baro wajen ba, sai da suka kwashe awa 24 cir tana kallon wajen da Almad ya ɓace. Babu yadda Ƙiru bai ba a kan ta gaya masa menene tsakaninta da Almad ɗin ba, amma ba ta ce komai ba. Ba kamar ke ba, bai dace da ke ba ki faɗa cikin wannan yanayi ba. Duk ina taƙamarki da ji da isa da ta tafi, kuma yau ce nake gab da za mu taho kika ƙara korar ɗan sarkin Liha. Ca nake gab da za mu taho kika ƙara korar ɗan sarkin Liha ba, wanda kuma shi ne na bakwai a layin 'ya'yan sarakunan da kika ƙi. Ji nake ke in ba Yarima Denis Bizaya ba sai rijiya. To haka irin waɗannan maganganu suka dinga fita daga bakin Ƙiru, duk don ya sassauta mata ƙuncin da ya ga ta shiga, wanda a gari banza ko mai za ta bashi ba lallai ma ta ga dariya a fuskarsa ba, ballantana ma ya tsaya yana yi mata irin waɗannan maganganu. Amma saboda ganin halin da take ciki ya yanke shawarar hakan. To haka dai ya ci gaba, amma ko a jikinta, inda daga ƙarshe ya gaji ya rabu da ita kurum ya koma wajen Hassanu wanda ke kan dokinsa samfurin kili. Shi ma ga dukkan alamu akwai abin da ke damun zuciyarsa, domin ya natsa matuƙa a cikin tunani. To haka dai suka tashi suka nufi hanyar Sisiya akan dawakansu, inda suka shafe kwanaki 3 suna tafiya. Kuma a wannan lokaci tafiyar da ta rage tsakaninsu da garinsu mai suna Sisiya ba ta fi ta sati 2 ba. Ƙiru wanda ke tafiya a dama da Zahra, Hassanu kuma a hagu, inda suka saka ta a tsakiya. Ya yi firgit ya ɗaga kai kana ya dubi Hassanu idanunsa cike da ƙoƙonto. Shi ma Hassanun kamar ya san abin da yake tunani ya ɗaga kai ya dube shi. Suna haɗa ido, Hassanu bai jira wani abu ba ya fara tambayar Ƙiru, da me da me ka lura da su a tattare da wancan yaro waɗanda baka fahimta ba? Ƙiru ya ɗan ƙifta ido, kasancewar tambayar ta tabbatar masa da abin da yake zato na cewa lallai Hassanin ya san wani abu a tattare da Almad. Saboda haka bai tsaya ɓata lokaci ba, kawai ya numfasa ya fara bayani. Na kula da abu biyu, ya ɗaga ɗan yatsansa na hagu guda ɗaya yana nuni da ɗaya. Na farko, na lura ya iya tsayuwa a kan iska. Ya ɗan dubi Zahra kamar wanda yake jira ta ce wani abu. Kafin daga bisani ya ƙara ɗaga yatsunsa guda biyu sannan ya ci gaba da bayani. Na biyu, shi kansa bai san cewa yana da wannan izza ba ta iya tsayawa a kan iska ba. Ba don komai ba sai don cewa da fari ya yi ƙoƙarin miƙa hannu domin ya riƙe ɗan dauri don ya kuɓuta daga faɗawa ramin kamar yadda ni ma na yi, inda ba da ban Zahra ta riƙo shi ba, to da akwai yiwuwar ya faɗa ya mutu ba tare da ya taɓa gano cewa yana da wannan izza ba. Ko da Ƙiru ya zo don a zancensa sai ya yi shiru ya kuma kalli ƙasa kamar mai jimanta wani abu. Kafin can daga bisani ya ɗago kai ya ƙara fuskantar Hassanu wanda ya tadda shi yana kallonsa shi ma. Bayan ɗan jira da bai wuce daƙiƙa 5 ba, Hassanu ya numfasa ya tambaye shi, wannan su ne abubuwan da ka fi lura da su? Ƙiru ya kaɗa kai alamun eh. Eh to, ba komai ba komai, ina ga kayi ƙoƙari, amma kamar kullum yadda nake ƙara gaya maka, yadda kake mai da hankali akan horon takobi, haka ya kamata ka ƙara mai da hankali akan karatu ma. Ba don komai ba sai don ka ƙara wa ƙwaƙwalwarka ƙarfi ita ma. A daidai wannan lokaci fuskar Hassan ta nuna alamun muhimmancin maganar da yake yi wa Ƙiru da kuma son sa da a ce Ƙirin ya fara mai da hankali wajen karatun da yake gaya masa. Bayan ya kalli farar takobin Ƙirin lokaci, sai ya ɗauke idonsa da kan Ƙirin ya kuma fuskanci gabansa inda ya fara jawabi. Tun da farko da na ga wasu abubuwa, hankalina ya fara ɗugunzuma, lamarin da ya sa na sa masa ido. Amma ba ni da wasu cikakkun hujjoji, wanda hakan ne ya sa na ci gaba da bin abubuwan da suke faruwa tsakaninku ba tare da na shiga ba, a bisa tsammanin hakan zai kai ni ga gano abin da nake tunani. Kaga dai abu na farko shine wannan jan ƙyalle da ke ɗaure a gaban goshinsa na musamman ne, haske baya shigewa ta cikinsa. Saboda haka in dai baka fasaha ta musamman ko kuma ido na musamman, ba za ka iya ganin menene a bayansa ba. Ƙiru wanda ke sauraro ya ɗaga kai cikin mamaki ya kalli Hassanu. Ƙyalle kuma? Hassanu ya ƙara numfasawa sannan ya ce, ba ƙyallen ba ne abin da ya ja hankalina sosai ba ma. Abin da ƙyallen ke rufe da shi, domin ina kyautata zato in dai ba rafkanwa na samu ba, to lallai akwai irin wannan miyura da ake wa laƙabi da miyura infinita ko kuma miyura madawwamiya, wadda ba ta taɓa ɓacewa tun daga sanda aka haifi mutum har mutuwarsa, maimakon kwana 7 da ta kowa take ta ɓace. Kamar yadda ka sani, abu ne mai tsananin wahala ka samu irin waɗannan mutane, kai har ma ya fi wahala ka samu raƙumi a cikin kuratando da ka samu irin waɗannan mutane, musamman a wannan zamani, wanda har ya kai kawai.
Mutane da dama suna tunanin da kwai dai labaru ne irin na hikayen gizo da ƙoƙi kurum. To amma mu da muka fito daga Burja mun san cewa yana daga cikin ɗaukakar shugaba Ibasi Burja jin na farko irin wannan Miyula. Abu na uku wanda shine mafi muhimmanci shine wannan fasaha da ya yi amfani da ta ƙarshe. Har yanzu dai ba zan iya cewa ina da kaso 100 na tabbaci ba, amma lallai na fi kaso 70 cewa na taɓa ganin ta a cikin wannan littafi na Jana Sisiyu. Tuni Iru ya shiga cikin ruɗani da zuciyarsa saboda abubuwan duk da yake ji. Abubuwa ne da duk da baya son bincike da karatu, amma ya san tarihin Ibasi Burja, wanda shi ne ma ya kafa kusan gaba ɗayan daular Banferiya, mutumin da ake wa laƙabi da Jin na farko, inda daga baya ma aka kafa sabuwar ƙungiya da suka saka wa sunansa. Sannan ya san littafin Jana Sisiyu, kuma yana da cikakkiyar masaniyar manufar maganar da Hassan yake yi. Saboda haka ya shiga wannan rudani. Hassan ya kyaran murya sannan ya ƙarasa zancensa da cewa, to koma dai meye, yanzu abu biyu ne suka rage mana. Na farko, dole ne mu yi sauri mu isa Sisiya domin mu isar da wannan babbar sirri da muka gano ga shugaba. Yana fadar haka ya waiwaya gefe ya kalli Zahra domin ya san cewa wannan sirri yana cikin ranta tun bayan da ta karanta zuciyar Almat ta zakulo shi. Na biyu kuma, ya juye zuwa Ƙiru gami da ci gaba da bayani. Da zaran muka isa Sisiya, dole ne a saka manya-manyan ma'abota izza su bazama su nemo wannan yaro mai suna Almad duk inda yake a duniya, ko shi ko gawarsa. To a daidai wannan lokacin suka kammala tattaunawar tasu kuma suka dubi gabas. Zahara, wadda kwanaki 4 kenan cir bata ce komai ba tun bayan suna ta kira sunan Almad, ta buɗe baki kanta a sunkuye ta yadda ba za a iya tantancewa ko hawaye take ko kuma ba hawaye take ba, ta furta wata kalma guda ɗaya, shine. Cikin mamaki duk su biyun suka yi saurin juyawa zuwa gare ta, bakin su a buɗe, kai da ka gani ka san cewa magana ce mai yawa a bakin su, amma duk su biyun babu wanda ya furta wani abu bayan da suka ga yanayin ɗimuwa da ke fuskan Zahran. Lallai sun san cewa yi mata magana a daidai wannan lokaci ba shine mafi kyawun abin da za su yi ba. Saboda haka suka haɗiye abin da ke ransu suka ci gaba tafiya ba tare da kowa ya ce ƙala ba. A haka suna tafiya suna yaɗa zango safa-safa har suka ƙara cinye wata tafiyar ta kwana 3. To a wannan rana suna tafiya suka iso cikin wasu manyan duwatsu masu yawan gaske, sannan kuma ga girma ta yadda kana gani ka san cikinsu zai yi daɗin fakewa a kai harin sunkuru. Ko da zuwansu nan sai Hassan ya ba da umarnin su kwana a nan, in ya so da sanyin asuba sai su shiga cikin duwatsun ido na ganin ido. Haka kuwa suka yi, inda suka kafa tanti sannan suka kwana. Asubahin fari suka ɗaura ɗamara suka shiga cikin wannan duwatsu. Abu na farko da suka fara alba da shi shine sauyin yanayi, inda suna taka kafa ciki dan hasken da ya fara fitowa na asuba suka ga ya dasa shi nan take wani duhu na musamman ya maye gurbinsa. Sannan kuma suka fara jin wata iska mai sanyin gaske tana dukan fuskar su. Kafin zukatansu su gama ankarewa da wannan sabon muhalli suka fuskanci wani sabon firgici, inda suka fara jin wata kakkausan murya daga cikin dajin duwatsun na tasowa. Kwamanda na biyar na rundunar tsakiya daga Burja, Hassanu. An ce yi wa ɓarawo sata bashi ce, ba komai nake magana ba illa Ayrid mai mataki na shida da ke hannunka. Ku ba mu ku tsira da ranku, ku hana mu mu kashe ku, sannan kuma mu ɗauka da ƙarfin tsiya. Ururu. A tsohon yaren Aldurish, kalmar uru tana da ma'ana biyu. Ta farko tana nufin baƙin abu, yawanci ana amfani da ita ne a abin da yake da alaƙa da jikin ɗan adam. Sai kuma ma'ana ta biyu, wato adalin shugaba, yawanci mara dukiya da yawa. Shekaru aru-aru da suka gabata kafin Amri, al'ummar wata tsohuwar ƙabila wadda babu wanda ya san asalinta a dukkan wannan zamani suka bayyana da wani abu sabo wanda ba a saba gani ba, wato gabaki ɗayan idanuwansu baƙaƙe ne baƙi ƙirin, babu ko alamar fari a cikinsa. Saboda haka sai mutanen wannan zamani suka fara kiransu da suna Uru. To amma ga dukkan alamu wannan suna bai yi musu daɗi ba, saboda a cewar su lallai akwai ƙololuwar rashin kyautatawa a dinga kiransu da kalmar da za ta iya ɗaukar ma'anar sarki adali mara dukiya. A cewar su wannan zagi ne ga buwayarsu da ƙarfin mulkinsu a ban ƙasa. Saboda haka ba jimawa aka mai da wannan suna ya koma Ururu, wato aka ƙara ru a ƙarshe, wanda ma'anar sunan ta baƙaƙen idanu amma na manyan sarakunan aljanu masu ƙololuwar girman kai waɗanda suka taɓa mulkar duniya, wanda kuma aka ce saboda tsananin girman kansu aka shafe su daga ban ƙasa domin kalmar ru.
In dai an yi amfani da ita, to ana nuni da waɗancan aljanu ne. Wannan ƙabila sun daɗe suna mulkar bil'adama, babu zamani da ya zo bai tafi da su ba. Hasali ma a dukkan littattafan tarihi sai ka gansu, wanda hakan ya sa mutanen wannan zamani da dama suke tunani ko dai dama wannan duniyar tasu ce su kaɗai. Sun ga jiya, sun ga yau, kuma ga dukkan alamu babu abin da ya isa ya hana su ga gobe. Su suka ƙirƙiro da Amri, kuma su suke da yaren Aldurish, sannan kuma su suke tsarawa dukkan mazauna ƙasa bakwai tsarin rayuwarsu a wata hanya da suke cewa rukunan Ururu. Su dai waɗannan rukunai guda uku ne asali, amma daga baya saboda wani dalili da ba a san ko menene ba suka goge rukuni na uku, ya dawo saura rukunai biyu kawai. Rukuni na farko shine suke kira da Jinzidal, yana magana ne akan yadda mutane za su yi rayuwarsu, cewa dukkan mutane sai sun zama iri biyu. Kaso na farko sai sun zama bayi, wato su aikinsu bautawa kai. Na biyu kuma su ake kira da Beliji, waɗanda su kuma aikinsu yaƙi. A ƙarƙashin wannan tsari duk shekarar duniya sai an ci gagarumar kasuwar cinikin bayi wadda ake yin ta a bisa tsarin da ake kira da suna Jinzidal. Jinzidal shashi ne mai zaman kansa a cikin wannan littafi wanda za a zo kansa nan ba da daɗewa ba, inda za ku ji yadda Ururu suka ɗaure wa cinikin bayi gindi. Shi kuwa rukuni na biyu shi ake kira da Izza Restricta. A ƙarƙashin wannan tsari dukkan wani ɗan adam da ke rayuwa a bisa doron ƙasa bakwai, idan ka cire 'yan ƙabilar Ururu, sai ya karɓi jarabawar daga Ururu in dai yana so ya haura daga matakin Izza na 100 zuwa sama, haka daga na 200 zuwa sama, haka haka haka, wato duk bayan shekaru 100 na Izza sai ka karɓi wannan jarabawar kafin ka wuce gaba. Wannan jarabawar ba wani abu ba ne illa ruwan wuta da za a saukar maka daga doron ƙasa ta farko, kai kaɗai idan ka wuce shi ka rayu, to ka ci wannan jarabawa. Amma idan ka mutu shikenan, kuma duk bayan mataki ɗaya wahalar da ƙaruwa take, wanda hakan ne ma yasa kaɗan ne suke iya ci gaba da ƙara wa izzarsu yawa zuwa wani mataki in dai kai ba ɗan ƙabilar Ururu ba ne. A ƙarƙashin wannan rukuni akwai abubuwa da dama waɗanda Ururu ke amfani da su wajen tabbatar da cewa babu wani mahaluki da ya kuɓuce wannan jarabawa. Wannan abubuwa za a ji su a nan gaba kaɗan. Wannan shine kaɗan daga cikin girman iko da Ururu ke da shi a ban ƙasa a wannan zamani. To wannan sirrin dai da Ahmad ya ji a wajen su Gimbiya Nostalgia yana da alaƙa da rukuni na farko, wato rukunin Jinzidal, cinikin bayi, da ma kuma wani ɓangare na rukunin Izza Restricta. Saboda haka ko a wannan lokaci da iska ta yi cilli da shi zuwa wata duniyar, kafin hankalinsa ya gushe abin da ya fara faɗo masa kenan. Lallai ya san cewa akwai babban tashin hankali kuma mummunan yaƙi da ke gabatowa in dai aka aiwatar abin da ya ji. To amma mai ya kamata ya yi? Wannan ita ce tambayar da ya kasa bawa kansa amsa. To alhamdulillah, nan muka kawo ƙarshen babi na 12. In Allah ya yarda a babi na gaba za mu tashi a babi na 13 inda za mu ji abin da zai wakana. Kar ku manta kuna sauraron wannan littafi ne mai suna Magajin Wilberforce na Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad daga bakin Shiraih Usman 99% daga nan tashar Hausa Novel TV a YouTube. Ku yi subscribing channel namu, kana ku danna alamun ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu a kan lokaci. Bar ku lafiya.
Salam. Littafin Magajin Wilberforce na marubuci Dr. Abdullahi Muhammad Ibrahim. Babi na 13 mai taken "Wacce shekara muke?" Kuna sauraron littafin ne daga tashar Hausa Novel TV daga nan YouTube. Ku yi subscribing channel ɗinmu, kada ku danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu a kan lokaci. Tun bayan ɓacewar Ahmad daga wannan waje, hankalinsa ya disashe ta yadda shi kansa bayan farkawarsa bai san a inda yake ba. Bai san kuma ta yadda ya je wajen da ya farka ya tsinci kansa ba, sannan kuma bai san kwana nawa ya yi ba tun bayan disashewar hankalinsa ba. Amma abu ɗaya da yake iya tunawa shine gab da kafin hankalinsa ya disashe, ya kasance yana ta kai komo da abubuwan sirrin da ya ji daga wannan murya wadda take magana a kan rukunai guda biyu na Ururu. Sirrin da Ahmad ya tabbatar in dai ya fito to lallai sai ya rikita dukkan duniyar ƙasa bakwai, ta yadda zaman lafiya ma zai iya zuwa ƙarshe.
Da farkawarsa abin da ya fara yin arba da shi shine fili fetal, gabas da yamma, kudu da arewa. Ko ina ya duba baya iya gano ƙarshensa. Babban abin mamaki da wannan waje shine babu alamun wata halitta a wajen ko kaɗan, kama daga kan namun daji zuwa tsirrai zuwa tsuntsaye. Ko ina ka duba ba komai a wajen, kawai sai fili fetal da ɗan dauran ƙasa. Sai dai kuma Ahmad bai shiga al'ajabin ganinsa a wajen ba, saboda ba wannan ne karo na farko da ya yi amfani da irin wannan fasaha kuma ya samu kansa a cikin wannan yanayi ba.
Kuma ya tambayi kakansa da ke koyar da shi, sai ya ce masa sakamakon rashin ƙwarewa ne. Amma wannan bai hana Ahmad yin amfani da wannan fasaha ba lokaci zuwa lokaci idan ya tsinci kansa a mawuyacin hali. Kuma kamar ko da yaushe yakan farka a wani waje tafiyar wuni ko kwana ɗaya daga wajen da ya yi amfani da ita. Iya hangensa baya iya ganin ko da shuka guda ɗaya a wannan waje, babu komai sai kurum tsandauri iyakacin hange. Ahmad ya samu kansa a kwance bayan farkawarsa, sannan kuma daga bisani bayan da hankalinsa ya fara dawowa kansa sai ya lura cewa kayan jikinsa ma ba nasa ba ne. Yana ganin haka ya san tabbas duk da alamun wajen baya nuna wani ɗan adam zai iya rayuwa a wajen, lallai ba shi kaɗai ba ne a wajen ba. Saboda haka abu na farko da ya fara faɗo masa a rai shine takobinsa, wadda ya iya tunaninsa ita kaɗai ce abin da yake gani ya tuno da mahaifiyarsa. Cikin sauri ya juya ɓarin kafaɗarsa ta hagu inda ya saka takobin tasa, amma babu ita babu alamarta. Nan take miƙe tsaye ya kuma fara dube-dube, amma idanun nasa ba su gane masa komai ba banda filin turɓaya kurum da ke gabansa iya hangensa. A wannan lokaci ya juya bayansa inda bisa mamaki ya arba da wani abu wanda gaba ɗaya cikin wajen nan shi kaɗai ne abin da ya gani tun bayan farkawarsa. Wannan abu ba komai ba ne illa wani ƙaton allo mai rubutu a gabansa, ba komai ba ne a jiki illa sunaye masu yawan gaske, kowanne da lamba a jikinsa da kuma shekara. Sunayen sun yi wa Ahmad wahala saboda bai saba jin irinsu ba a ƙasa ta uku. Duk da cewa abu ne mara wahala ka same su a cikin littattafan da ya karanta, to amma a nan ɗin ma ba son su yake ba. Saboda haka kawai sunayen da suke da lamba ɗaya a jikinsu ya iya karanta uku daga ciki, inda ɗaya ya ga an sa Bihanzin Dijin shekarar 1833, ɗaya kuma ya ga an sa Ikenga Obaya Jidda shekarar 1852, sai kuma ɗaya an sa Denis Bizaya shi ma shekarar 1852. Za ka iya cewa ganin shekarar 1852 shi ne abu mafi girman mamaki da Ahmad ya fuskanta tun bayan barinsa gida. Ba don komai ba kuwa sai don cewa ya san kamata ya yi a ce wannan shekara da suke ciki ta zama shekarun 1851, wato shekarar da aka gama wancan yaƙi da mahaifiyarsa ta samu wannan ciwo a ciki. Kuma daga fitowarsa da gida zuwa wannan lokaci kaf iyakacin lissafinsa 'yan kwanaki ne kawai, amma yanzu gashi yana ganin shekarar 1852, wanda hakan ke nuna tuni ya yi shekara ɗaya da barin gida. Me ke faruwa? Ya tambayi kansa. Amma idan da a haka abin ya tsaya masa da sauƙi. To a wannan lokacin ne idanunsa suka kai kan wani sunan wanda a jikinsa aka sa shekarar 1853. Kafin ka ce meye wannan tuni tunane sun cika zuciyarsa, kuma a lokaci guda sama da hakaice-hakaice 100 sun bayyana a ransa. Ko kaza ko kaza, amma duk ciki babu wanda ya bashi amsa mai ma'ana. Yana cikin wannan hali ne sai ya fara hangen wata inuwa daga nesa, inda nan take fara shirya zuciyarsa cikin shirin ko ta kwana. Ba a daɗe ba halittar da ke ba da wannan inuwa ta bayyana inda ya fara hango kanta, wanda hakan ya sa kaɗan ya ga cikin wanda hakan ya sa kaɗan daga cikin tashin hankalin da yake ciki ya ragu. Ba don komai ba sai don cewa ya gani da idonsa cewa wannan mai ƙarasowa mutum ne kamar sa. Kuma a lokacin ya fara jin sanyi a cikin ransa saboda ya san cewa in dai wani mutum zai iya rayuwa a wannan waje, to fa shi ma yana da dama. Halittar mai ƙarasowa ba ta ɗauki lokaci ba ta iso gare shi, inda idanunsa suka gane masa mace ce budurwa mai kalar fata irin tasa sak, wato wankan tarwaɗa.
Tana da gashi mai tsayi da yawa wanda ya tattare shi ta ɗaure. Fuskarta na nuna alamun yarinta ta yadda Ahmad ya yanke shawarar ba za ta wuce shekaru 20 ba. Wato dai bai fi a ce ta ba shi shekaru 4 ko 3 ba kenan. Amma duk da ƙarancin shekarun da fuskarta ke nunawa, idanunta suna ƙunshe da alamun kafiya da saiti wanda ke nuni cewa duk abin da wannan mace ta saka a gaba sai ta cin masa. Duk da cewa kyakkyawa ita ma ta gaske, duk da cewa ta kyakkyawa ita ma ta gaske, amma Ahmad ba shi iya ba ta lambar girma a kyau a wannan lokaci. Ba don komai ba sai don cewa a zuciyarsa yana hangen mai suna Nostalgia Nara. Tana ƙarasowa ta tsaya kimanin taku 5 kafin sa, sannan kawai ta ɗan ƙura masa ido na ɗan lokaci kafin daga bisani ta zura hannunta na dama a cikin baƙin mayafin da take sanye da shi, inda ta fito da takobi sanye a cikin kufe mai adon baƙi da yelo, ta kuma jefa wa Ahmad ita. Kallo ɗaya kacal Ahmad ya yi wa takobin ya gane cewa kufensa ne kuma takobinsa ce. Ya miƙa hannu ya cafe, wanda a lokacin da ya ji hankalinsa ya kwanta kamar wanda aka ba wata nutsuwa. A lokacin ne kuma ya ƙara lura cewa kayan jikin nasa shi ma baƙaƙe ne kuma sun yi kama da na wannan budurwa da ke gabansa. Nan take ya haɗa ɗaya da biyu ya gane duk abin da ke faruwa. Bai yi wata wata ba ya sunkuyar da kai alamun girmamawa ya kuma ce mata, na gode sosai da kayan da kika bani da kuma kula da kika yi tsawon wannan lokaci. Ahmad ya ɗago kai ya kalle ta ya ga babu alamun komai a fuskarta, tamkar ma bata ji mai ya ce ba. Saboda haka kawai ya yanke shawara ya juya da niyyar tafiya. To amma a wannan lokaci da ya ji ta yi magana, ya sunanka kuma ya aka yi ka zo nan wajen? Muryar tata bata ɗauke ba, bata ɗauke taushi kuma ba ta ɗauke da kaushi, tamkar kwata-kwata bata damu da amsar waɗannan tambayoyi da ta yi ba. Ahmad ya ci birki inda ya juya ya fuskance ta idonsa cike da sanya gane me ke faruwa a wajen. Ya ɗan yi shiru yana kai komo da abin da ya kamata ya faɗa, inda a lokacin ya gane cewa lallai ba shi da wani zaɓi da ya fiye mata bayanin kansa, tunda ko ba komai baya jin zuciyarsa na ɗarsa masa wata mugunta a tattare da wannan mace. Sannan a bisa mamaki ya ji kurum zuciyarsa ta fara nutsuwa da ita, wato yana ji kamar ba cutar da shi ta zo ba. Kuma mafi muhimmanci ma idan ya rabu da ita ya tafi ina, idan ya rabu da ita ya tafi a yaushe ne yake tunani a irin wannan waje zai ƙara ganin wani ɗan adam ɗin? Sannan gashi yana jin yunwa da ƙishiri. Nan take ta ko ya nufe ta bayan da ya kusa isa, sai ya tsaya kawai ya nemi waje ya zauna ya kuma ɗaga kai ya kalle ta yana yi mata bishara da ta zauna ita ma. Ta ɗauki kimanin minti 1 kawai tana kallon sa kafin daga bisani ta zauna nesa da shi. Bayan ta zauna sai ta juya kai ta kalle shi tana kuma ba shi alamar cewa ya fara jawabi. Abu na farko da ya fara tambaya cikin mamaki shine, kafin na gaya miki yadda na zo nan, da Allah ko za ki gaya min a wacce shekara muke yanzu haka? Cikin mamaki ta dube shi gefe da gefe sannan a hasale ta amsa masa da cewa kanka ya bugu ne, a ƙarshen shekaran 1853 mana muke. Nan take Ahmad ya yi zumbur ya miƙe a baki a wangame ido a ƙwale cikin ƙiƙina ce, 1853, kin tabbata? Saboda 'yan watanni kaɗan da suka wuce na baro gida, kuma ina da tabbas a shekarar 1851, shekarar da aka gama wancan yaƙin na fito. Kallonsa kawai ta yi tana ƙoƙarin tabbatar wa kanta cewa ba a cikin hayyacinsa yake ba, amma duk yadda ta yi sai ta ga cewa idonsa yana nuna gaskiya yake faɗa. Saboda haka kawai sai ta yi shiru tana tunanin mai ya kamata ta yi da shi. Tana cikin wannan tunani ne ta ji muryar Ahmad wanda ya kusa ya kasa zaune ya kasa tsaye. Dan Allah ko za ki bani aron ayyarid guda ɗaya, ina son na tura saƙo gida. Kallonsa kawai ta yi irin kallon mai nuna rashin yadda sannan ta ɗauke kai. Yana ganin haka ya fuskanci yana da buƙatar ya yi mata bayanin kansa dalla-dalla da kuma yadda ya zo wannan waje in dai yana buƙatar haɗin kai daga gare ta. Saboda haka nan take ya kwashe dukkanin abin da ya faru da shi ya gaya mata. Sannan ya ƙara jaddada mata buƙatar ayyarid ɗin da yake. Bayan tsawon lokaci tana kallon sa, sai ta zura hannu cikin mayafinta ta ɗauko ƙwayar ayyarid guda ɗaya ta cilla masa. Nan take Ahmad ya fasa ɗan yatsansa guda na dama ya ɗisa jini a kai sannan ya miƙa hannu ya ɗan gitsiri wannan jan ƙyalle da ke ɗaure a kansa kafin daga bisani ya haƙa a ƙasa a wajen ya binne. Suna zaune babu wanda ya ce ƙala a cikinsu, shi Ahmad yana jiran amsa daga kakansa wanda dama shi ya niyyar yana nutsuwa ya iso ƙasa ta huɗu ya tura wa saƙo cewa ya je lafiya.
Sannan kuma ya tambayi lafiyar mahaifiyarsa. Amma bayan da ya farka sai ya tsinci kansa a tare da waɗancan mutanen, kuma yanzu gashi ya faɗo nan wajen. Duk a tunaninsa bai fi 'yan watanni ba, amma gashi an ce masa shekara 2 ta wuce. Ita wannan budurwar tana nata tunanin, ba jimawa ƙasar da ke wajen ta fara motsi, inda kankace meye wannan shuka ta bayyana wadda a samanta ƙwayar airit ce guda ɗaya. Ahmad ya miƙa hannu ya tsinka, yana riƙewa a hannunsa ta juye zuwa takarda, a jiki an rubuta: "Ka ji ka Ahmad. Ina ta turo maka saƙonni baka ba da amsa, to amma tun da na ji ka yanzu na san komai lafiya. Na ji matakin da ka ɗauka na neman Trifecta, kuma kai sani ina alfahari da kai, da fatan a cikin wannan shekaru 2 da suka wuce kana gab da nemo shi. In ma baka riga ka nemo shi ba, mahaifiyarka ta fara samun sauƙi tuntuni, kuma idan ba kai sauri ba idan ta tashi ban san mai zan gaya mata ba. Ta ƙi biyo ka ba. Ka yi ka gama ka dawo, ina jira ka zo na ga ci gaban izzar da ka samu. Ka kula da ma'abota Ururu, su ne suka saka wa mahaifiyarka wannan cuta. Zan so idan na ƙara ganin saƙonka na ga ka cika wannan aiki." Ahmad na gama karanta wannan saƙo ya wata mummunan ajiyar zuciya, inda wani mugun gumi yake to masa. Bai san ya fara jin jiri ba. Ba shi ya nemi waje ya zauna tsawon lokaci bai ce komai ba, kawai kallon sama yake yana rasa mai zai yi tunani. To fa, Ahmad ya yi shekaru 2 amma bai san a ina ba, domin ba ma ya tuno wucewarsu ko kaɗan a cikin ransa. Me kuke tunanin ya faru? Ni dai naku Shuraihu Usman Inkiya 99% a cikin littafin Magajin Wilberforce. Nan mun kawo ƙarshen babi na 13 mai taken wacce shekara muke. Allah da za ku ji mu a babi na 14 nan ba da jimawa ba. A barka lafiya. Kada dai ku manta ku subscribe channel namu, kana ku danna alaman ƙararrawa da ke gefe domin samun dukkan littattafanmu da zaran mun ɗora.
Magajin Wilberforce na Dr. Abdullahi Muhammad Ibrahim, babi na 14 mai taken Ikengawo Bayajidda. Kuna sauraron littafin ne daga bakin Shuraih Usman daga nan YouTube a tashar Hausa Novel TV. Ku subscribe channel namu sannan ku danna alaman ƙararrawar da ke gefe domin samun dukkan littafin da muka ɗora a kan lokaci. A shekarar 851 bayan Amri, a wani gari mai suna Jiha da ke kan doron ƙasa ta bakwai ɓangaren arewa, tsakiyar dare ne, kuma a wannan rana ma wuni aka yi ana azababben yaƙi tsakanin ɓangaren Ururu da kuma ɓangaren 'yan adawa da ke da shalkwatarsu a wannan gari. Babu abin da kake gani sai gawarwakin jama'a duk inda ka duba, don kusan a wannan rana za ka iya cewa aka kawo ƙarshen wannan babban yaƙi. Wannan yaƙi dai shi ne wanda mahaifiyar Ahmad ta samu rauni a shi, kuma har ma Ahmad ya ci alwashin sai ya kawo mata mutumin da ta fita nema ta samu wannan ciwo har gida, komai rintsi komai wuya. To a cikin wannan gari dai duk inda ka kalla gawarwaki ne a kwance fululu, amma duk da haka idan ka samu ɓangaren da ba mutum a kwance, za ka ga cewa gaba ɗaya ƙasar wajen ta juye zuwa launin ja da baƙi saboda yawan jinin da ya kwarara a wannan rana. A ƙasa kaɗai al'ummar da ke kwance a mace sun haura 100,000, wani ba kai, wani ba ƙafa, wani kayan ciki a waje, wani a caccake da takubba, haka dai kowa ka kalla za ka ga akwai sanadin mutuwarsa. Babu abin da yake kewayawa a saman wannan gari sai hankakan mutuwa, wanda shi kansa saboda yawan jinin da aka zubar ya fara komawa daga fari zuwa launin ja. A cikin waɗannan gawarwaki idan ka duba za ka gano cewa mafi yawa daga ciki mata ne da ƙananan yara da tsofaffi, waɗanda ka san tabbas irin waɗanda ake bari a gida a fita yaƙi ne. Amma duk da haka babu ko ƙwaya ɗaya mai rai a cikinsu. Can bayan wani lokaci wata gawa daga cikin waɗannan mutane wadda idan ka kalle ta to za ka iya lissafa mashi sama da biyar a jikinta a cike. Amma a haka ta motsa 'yan daƙiƙu kaɗan da suka wuce, lamarin da ya sa hankakan mutuwan da ke wajen tashi sama. A hankali a hankali wannan gawa ta miƙe tsaye, ta kuma tsaya a kan sauran gawarwakin da ke ƙasanta. Kallo ɗaya kacal za ka yi mata kasancewa yaro ne wanda ba zai haura shekara 12 zuwa 13 ba. Amma wannan yaro sama da awa 10 kenan tun bayan da aka cike masa waɗannan mashika a jikinsa, yake ta fafatawa a tsakanin mutuwa da rayuwa, yana rantsuwa da mahaliccin sarkin Bayajidda na farko akan cewa lallai ba zai mutu ba.
Tuni hankalinsa baya jikinsa, ko babu abin da ke zagaye a jikinsa banda jini ko ina da ina. Idanunsa sun canja zuwa jajaye kamar garwashi, kana ganinsa za ka tabbatar da cewa ya kamata a ce shekaru da dama da suka wuce ya mutu. Amma ina, rantsuwa kawai yake yana ƙara rantsewa akan lallai ba zai mutu ba a wannan rana. Yana haka jini ya ɗebe shi ya ƙara faɗuwa, amma ba jimawa ya tashi ya ci gaba da wannan rantsuwa sai da wannan yaro ya yi kwana 10 a cikin wannan hali. Sannan a na 11 yana gab da mutuwa wani mutum ya bayyana. Fuskarsa a rufe, babu abin da kake gani sai ƙwayar idanunsa guda biyu waɗanda kallo ɗaya kacal za ka musu kasancewa baƙaƙe ne ƙirin. Babu alaman wani fari ko kuma haske a cikinsu, hasali ma yana bayyana duk ilahirin hasken wajen ya fara disashewa. Yana bayyana ya isa wajen wannan yaro inda ya dube shi ya ce, "Yaro, ka rantse ka kuma rantsewa akan ba za ka mutu ba, kuma ka ƙi mutuwa. Shin mai yasa kake son ka ci gaba da rayuwa bayan duk wanda ka taɓa sani a duniya ya mutu, bayan duk wanda zai taimake ka ya mutu?" A wannan lokaci tuni muryar wannan yaro ta dashe kuma ba ta fita ko kaɗan, amma a haka ya dubi wannan mutum ya buɗe baki yana faɗi wata kalma guda ɗaya cikin firgici, "Ururu." Ya tambayi kansa ne domin akan idonsa ya ga baƙaƙen idanuwa guda biyu a jikin fuskar wannan mutum, kuma ya san cewa 'yan ƙabilar Ururu su kaɗai suke da irinsu. To amma babban abin da ya firgita shi shine Ururun dai su ne suka jagoranci wannan yaƙi da ya sanadiyyar halin da ya tsinci kansa a ciki. Hasali ma su suka sa yana ɗan gawurtaccen sarki amma ya dawo wanda ba shi da kowa a cikin dare ɗaya. To amma yanzu ga wani mai baƙaƙen idanuwan nan ya bayyana a gabansa, sautin muryarsa bai fito ba sosai, amma tsananin fushi da tsana da ke ƙunshi a cikin wannan kalma guda ɗaya ta Ururu da ya furta sai da ya jawo gaba ɗayan ilahirin wajen ya ƙara duhu game da cika da tsananin yanayi irin na fansa da tsana. Haka dai bayan wani lokaci wannan ma'aboci baƙaƙen idanuwa ya ɗan yi wani murmushi wanda komai iya karanta fuskarka ba za ka iya gane ma'anarsa ba. Ya miƙa hannunsa ya nuni zuwa wannan yaro, wanda hakan ya sa yaron ya tashi akan iska ya taho wajen da yake tsaye, inda ya tsaya a gabansa riƙe akan iska. Idanunsa suna kallon waɗannan baƙaƙen idanuwa ciki da ciki. An ɗauki lokaci aka kafin daga bisani a wani al'amari mai cike da al'ajabi. Ya juya ya fara tafiya zuwa gabas, wannan yaro kuma ya biyo bayansa ɗaure akan iska. Sunan wannan yaro Iken Gawo Baya Jidda. A cikin wannan sihitaccen fili kuwa, bayan tsawon lokaci Almad da wannan budurwa na zaune, kana kallon su zaka fuskanci dukkansu sun nutsu a cikin tunani. Shi Almad na tunani akan wannan shekaru har sama da biyu da ya bayyana cewa sun wuce ba tare da ya sanya aka yayi su ba. Kamar wani a mafarki, ita kuma tana tunani akan dukkan labarinsa da ya gaya mata, musamman ma ta yadda ya ce mata ya shigo wannan waje wanda iya saninta babu wani mahaluki da ya isa ya shigo inda in ba da yadda kabilar da ake kira da mai Kironamada ba. To haka dai suka wanzu tsawon kusan rabin sa'a kafin daga bisani ta dubi Almad gami da cewa, "Wato dai kana gaya min kai ma a zahirin gaskiya baka ma san ta yadda ka shigo wajen nan ba. Kawai ka yi amfani da wata fasaha ce, kuma kamar yadda ka ce ka buɗe ido ka ganka a nan, sannan kuma kana gaya min cewa kwata-kwata baka da masaniya akan shekaru biyun da suka wuce." Wannan budurwa ta ɗaga ido ta kalle shi, babu alamun canjin yanayi kwata-kwata a tattare da ita. Sai dai duk da haka za ka iya gane cewa a cikin zuciyarta abin da ke kai komai bai wuce zantuttukan da Almad ya gaya mata ba. Shin gaskiya ko ƙarya yake faɗa? Bayan wasu 'yan daƙiƙu kawai sai ta ɗauki kai daga Almad game da yin ajiyar zuciya, inda ta fara da cewa, "Wannan ƙasar da kake kai tana daga cikin yankin sihirtattun ƙasashe uku da ke ƙarƙashin mulkin ƙabilar Mai Kironamada. Kuma waje ne wanda iya sani na an killace shi ne saboda jarabawa ta musamman ga jaruman da suke takarar zama zaɓaɓɓun babban birnin maiki na duniyar Mai Kironamada. Ban san ta ya aka yi ka shigo wannan waje ba, saboda haka hanya ɗaya kaɗai da ake shigowa shine ta ƙofar sihiri guda ɗaya kacal da ke garin arewar Mai Kironamada." Ta yi ɗan shiru tana karantar Almad da ido da kuma yanayin yadda ta ga fuskarsa ta canza. Bai ɗauke ta dogon lokaci ba ta fahimci cewa Almad ɗin ba shi da wata masaniya bisa abubuwan da dama da ta faɗa. Ta sunkuyar da kai gami da ajiyar zuciya, sa'an nan kuma a lokaci na farko tun bayan haɗuwarsu da Almad fuskarta ta ɗan nuna alamun ɗan tausayi wanda bai ɗauki sama da daƙiƙa Ɗaya ba ya ɓace. Sannan ta ce, to, ko ma dai meye ka gane, ko ma dai meye ka gane cewa yanzu tunda ka riga ka shigo nan, abu ne mai wahalar gaske ka tsira. Kasancewar ni ma ka ganni a nan shekara ta 3 kenan ina ƙoƙarin cin wannan jarabawa na fita daga wannan waje. Amma abin ya ci tura. Bayan wasu 'yan daƙiƙu kawai sai ta ɗauke kai daga Ahmad gami da yin ajiyar zuciya, inda ta fara da cewa wannan ƙasar da kake kai tana daga cikin yankin sihirtattun ƙasashe uku da ke ƙarƙashin mulkin Mai Mada. To fa masu saurare, ana dara ga dare yayi, Ahmad ya shiga inda ba a fita. Sannan kuma mun ga kaɗan daga cikin yaƙin da ya janyo mahaifiyar Ahmad ta samu rauni a shekarar 1851 bayan Amri, har ya ɗauki alwashin cika mata burinta na kawo mata abin da take nema har gida. To amma waye wannan yaro, kuma waye wannan mai baƙaƙen idanu da ya ceto shi, kuma saboda me bayan cewar da su suka yi yaƙin shekarar 18,000 bayan Amri? To kada dai ku manta, ni ɗin ne dai Shuraih Usman inkiya 99% daga nan tashar Hausa Novel TV. A nan muka kawo ƙarshen babi na 14. In Allah ya yarda za ku ji mu a babi na 15 nan ba da jimawa ba. Magajin Wilberforce, babi na 15 mai taken sanyin babban sihiri. Kuna sauraron littafin ne daga bakin Shuraih Usman inkiya 99% daga channel ɗin Hausa Novel TV. Kada ku manta ku yi subscribing channel namu, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun dukkan shirye-shiryenmu a kan lokaci. Kuma za ku iya bibiyan mu ta shafin sada zumuntanmu na Facebook a kan www.facebook.com/hausanoveltv. Ko masu son su downloading littattafanmu a matsayin document na karanta wanda mutum zai karanta da kanshi, sai ku je da shafin www.hausaebooks.com.ng ko kuma ku duba Okada ku saya a can. In Allah da nan ba daɗewa ba za mu fara kawo muku littattafanmu a matsayin audio a cikin wata website wanda za ku da downloading kawai ba tare da kun saurara ba, sai dai ku saurara a cikin wayoyinku. To, a can wannan daji kuwa duwatsu ne iyakacin hangen ɗan adam, inda daga cikinsu mutane sanye da kayan yaƙi suke ta ƙara ɓulɓulowa suna nufo wajen da su Zahra suke tsaye cirko-cirko tun bayan jin wannan murya. Kafin ka ce meye wannan mutane da dama sun kewaye su ta kowane ɓari. Ana cikin haka wasu manya-manyan mutane waɗanda su kaɗai ne fuskarsu ba ta naɗe da rawani suka fito fili daga bayan wasu jajayen duwatsu. Suna fitowa kai tsaye suka fara kusantar inda Hassanu suke tsaye. Dukkaninsu manya-manyan halittu ne ta yadda in baka kula sosai ba sai ka ce samudawa ne. Na tsakiyar tasu ya ɗan ɗara ragowar tsayi, yana sanye kuma da jan rawani wanda kamar rawanin sauran mutanen da ke kewaye da wajen ba. Bai rufe masa fuska ba, yana ɗauke da wani ƙatoton farin gatari. Idan kuma ka duba za ka ga cewa duk da duhun wajen bai hana idanunsa walƙiya ba, wanda idan ka ƙura ido za ka fahimci cewa a cikin idon nasa akwai waɗansu abubuwa guda biyu a cikin kowanne ido. Idan ka ƙara ƙura ido za ka fahimci cewa waɗannan abubuwa ba komai ba ne ba illa hoto na taurari waɗanda suka maye gurbin baƙin kowanne idon sa biyu a kowanne ɓangare, wanda ya bashi taurari guda huɗu kenan idan aka tara. Su kuma mutum biyu da ke gefensa idanunsu kamar na kowa ne, amma kuma a goshinsu akwai tambari na Miyura. Na ɓangaren daman yana da taurari uku irin na cikin idanun na tsakiyar. Suna motsi suna kewaye wannan Miyura da ke goshinsa. Na ɓangaren hagun kuma yana da taurari guda biyu, shi ma kuma suna kewaye Miyurar da ke goshinsa. Babban nasu mai taurarin a ido ya fara magana, Hassanu, a bayyane yake a fili babu yadda za ku iya fita daga wannan waje in ba mu muka bar ku ba. Da farko da muka gano mutum uku kacal na tafiya da Ayrid mai babban mataki, mun yi niyyar kawai mu kashe su mu ƙwace. To amma bayan da na gano kai ne a ciki, sai na canza shawara cewa idan kuka ba mu wannan Ayrid da kuma duk abin da kuka mallaka, to zan bar ka ka wuce da ranka. Duk da kuwa mataimaka na guda biyu ba su goyi bayan hakan ba, amma ba don komai ba saboda tuna baya na ga ya kamata kai kaɗai dai na bari ka wuce da ranka. Ya ƙarasa maganarsa yana mai waiwayowa yana kallon mutum biyun da ke bayansa.
Fuskarsa cike da dariyar ƙeta. Fuskar Hassan cike da fushi ya dubi wannan jibgegen mutum ya fara magana cikin izgili, Kilik, ai ban san ka mallaki taurari huɗu ba. Da na neme ka na yi maka murna, da na neme ka na yi maka murna. Ƙarin bayani a kan kalmar Otaki. Kalmar Mayura daga yaren Algeria take kuma tana nufin tambari a gaban goshi, kamar irin wanda Almad yake da shi. To akwai wani abu da ke faruwa a wannan zamani wanda yake da ban al'ajabi ƙwarai da gaske. Wannan ko ba wani abu ba ne illa haihuwar kowanne mutum da ake da tambarin Mayura a goshinsu. Kowace ƙabila tana da irin tambarinta wanda kuma su kaɗai suke da shi, har ma ana amfani da shi wajen gane asalin 'yan kowace ƙabila a yayin haihuwa. Sai dai abin da ke faruwa shine kwana 7 daidai da daidai bayan haihuwa, babu ragi babu ƙari, wannan tambarin yake gogewa da kansa tamkar ba a taɓa yinsa ba, sannan kuma ba zai ƙara dawowa goshin mutum ba har sai mutum ya kai wani babban matsayi na izza da ake cewa Otaki, wanda yake nuni da izza mai mataki na shekaru 500. Sannan tambarin zai riga bayyana a gaban goshinsa kaɗai lokacin da zai yi amfani da izza da ta kai 500. Kaɗan daga cikin dalilan da ya sa Almad ke ɗaura jan ƙyalle a gaban goshinsa shine domin ya rufe tambarin miyurar da ke goshinsa. Da na farko dai duk wanda ya gani zai iya gane cewa Almad ɗin ƙabilar Wilberforce ne. Idan ba ku manta ba, wannan mai tsaron ƙofar Handiyuza mai aljanun wuta yana ganin miyurar Almad ya gane cewa daga ƙabilar Wilberforce yake. Ƙabilar Wilberforce dai sunanta ma ba a san faɗa, saboda ƙabila ce da suka taɓa fito na fito da ƙululu, wanda a dalilin haka babu wanda yake son ya yi alaƙa da su saboda tsoron ƙululu da ake ji. Kai hasali ma har kyauta mutum zai iya samu idan ya kama Almad ya miƙa wa ƙululu a matsayin wanda ya fito daga zuri'ar Wilberforce. Sannan kuma na biyu, kamar yadda na faɗa, ana haifan mutum da tambarin Miyura yake ɗaukewa. To amma bisa ƙololuwar mataki irin wanda ba a taɓa gani ba, tun da aka haifi Almad Miyurarsa ba ta taɓa ɓacewa ba. Ana jira a ga bayan kwana 7 ta ɗauke, amma ta ƙi, har aka yi shekara, har aka kai shekaru 10, har zuwa wannan rana ba ta taɓa ɓacewa ba ko da sau ɗaya. Saboda hakan ne ma tun kafin magana ta fara yaɗuwa, mahaifiyarsa ta samu jan ƙyalle ta rufe masa goshinsa tun yana jariri, wanda kuma da shi ya taso, kuma har a wannan lokaci yake ɗaura shi domin rufe miyurar. Saboda abu ne wanda zai iya rikita duniya baki ɗaya idan mutane suka ji wannan labari, domin kamar a wannan zamani namu ne a ce an samu jaki mai ƙaho ko kuma mutum mai tashi sama, ko kuma a ce an tsinci raƙumi a cikin kuratandu. Ga dukkan alamu ɗan wannan abu da Hassanu ya faɗa ya yi matuƙar ɓata wa Kilik rai, kamar wanda yake tuna wani abu a baya tsakaninsa da Hassanu. Nan take ya yi gunji game da dariyar mugunta yana cewa, yau dai girman kanka lallai ya zo ƙarshe. Ya nuna jaruman da ke bayansa da hannu yana cewa, ina da janar mai taurari 3, ina da mai taurari 2, sannan kuma ina da sadaukai 5,000 waɗanda kawai kalmata suke jira su afka muku ba tare da wani tsoro ba. Ka gaya min, me kake taƙama da shi? Waye zai iya tseratar da kai yau daga hannuna? Kai, na canza shawara ta ma, yau ne ranar shan numfashinka na ƙarshe. Hassanu ya yi gunji mai razanarwa, lamarin da ya sa wata iska mai ƙarfi kaɗawa wadda ita kaɗai za ta iya karayar da zuciyar abokin karawarsa. Nan take ya ɗaga hannu sama ya kuma ba da umarnin su afka musu, lamarin da ya sa ga baki ɗaya waɗannan mutane 5,000 da kuma su ukun suka afka wa Hassanu. To amma daidai wannan lokaci na Hassanu ya umarci Kiru da Zahra da su koma daidai bayansa su tsaya, yana mai cewa, ku lura sosai, ku zuba ido ku ga dukkan abin da zan yi, domin ba lallai ba ne ba ku ƙara samun dama a rayuwarku da za ku ga irin abin da zai faru yanzu ba. A wannan lokaci da wannan babban nasa ya ɗaga hannunsa sama, dukkan su suka yi kukan kura inda suka afka wa mutum uku kacal, wato Hassanu da Kiru da kuma Zahra. Hassanu, wanda tuni ya umarci ƙannen nasa guda biyu da su koma bayansa, ya ɗaga ƙafarsa ta dama inda ya yi taku ɗaya gaba, taku ne guda ɗaya kacal, amma a dalilinsa abubuwan da suka faru suna da yawa ta yadda duk wanda ya samu damar ganin abubuwan da suka faru kuma ya tsira da ransa, to lallai har ya mutu ba zai manta da abin da ya gani ba. A ƙunshe a cikin wannan taku, taurari ɗai-ɗai-ɗai har guda 5 suka bayyana cikin idanun Hassanu, uku a dama, biyu a hagu, inda suka maye gurbin baƙin da ke cikin idonsa.
A cikin takun wata iska mai tsananin ƙarfin gaske ta fara fita daga jikinsa, kankace meye wannan, tuni wannan iska ta game duk wani abu da ke wannan kewayen dutsen. A cikin wannan takun waɗansu mutum-mutumi guda biyu waɗanda gabaki ɗaya jikinsu an yi shi ne da wannan iska suka bayyana, ɗaya a damansa ɗaya kuma a hagunsa. Bayyana suke da wuya wani yanayi mai ɗauke da sanyin gaske tamkar a tsakiyar hunturu ya cika wajen baki ɗaya, tamkar ƙanƙara za ta fara sauka. Fara kaɗawar wannan iska ke da wuya dukkan waɗannan mayaƙa 5,000 da ke doso su Hassanu suka tsaya cik a inda suke cikin wani al'amari mai kama da almara. Kawai wannan iska ta daki jikin waɗannan jarumai 5,000, lamarin da ya sa a kan idon kowa wani abu mai kama da ƙanƙara ya fara fitowa daga cikin fatarsu, sai dai kawai bambancin wannan abu da ƙanƙara shine launinsa ruwan toka ne maimakon fari da aka san ƙanƙara da shi. Amma kuma duk da haka tsananin sanyi ne irin mai ratsa ruhin nan yake shigar su, wanda tuni sa suka faɗi ƙasa sumammu. Duk wanda ya rayu a wannan zamani ya san sunan wannan iska mai ɗauke da ƙanƙara ruwan toka, wadda ita ce ake cewa sanyin babban sihiri, wanda kuma idan mutum ya kai matsayin otaki yake mallaka. Babu wanda suka rage illa waɗannan manya nasu su uku wanda ke gab da isa kusa da su Hassanu. Babu shiri suka ci birki cikin tsananin zafin nama. Babban nasu wanda ya yi magana a baya, wanda kuma ga dukkan alamu ya san Hassanu a baya, ya buɗe baki cikin firgici, jikinsa na rawa yana cewa, "Kai, yaushe ka kai matsayin otaki, Hassanu, yaushe?" Bai gama rufe bakinsa ba mutum biyun da ke bayansa suka zube a ƙas, inda wanda ke taurari biyu ya zarce a ƙasa a sume, fatarsa a rufe da wannan ƙanƙara ruwan toka. Shi kuma mai taurari uku ya fara faɗuwa bisa gwiwarsa fuskar a cikin mamaki. Kafin daga bisani shi ma ya je ƙas. Waɗannan mutum-mutumi guda biyu na iska da ke tsaye a gefen Hassanu suka yi ihu mara sauti, inda kafin Kilik ya yi wani abu tuni sun cin masa, inda suka ɗaga hannu kawai sai ga wani dogon zare shi ma na iska ya bayyana a hannunsu. Kankace meye wannan, sun gama danna arnan daji Kilik da shi. Sannan cikin tsananin sauri suka fito da wata jaka irin ta tsafi suka cilla shi a ciki. Kai ko damar yin ihu bai samu ba kafin su cilla shi cikin jakar. Sannan kuma daga bisani suka dawo gefen Hassan suka tsaya. Dukkan abin da ya faru zai ɗauki lokaci wajen bayani, amma a zahiri ya faru ne cikin ƙiftawar ido da bismillah. A daidai lokacin mamakin da su Nostalgia da Ƙiru suke ciki ya kai matuƙa, inda tuni ma suka manta da abin da ya gaya musu na cewa su lura zai koya musu wani sirri daga cikin sirrikan sihiri. "Ku lura sosai, yanzu ne zan nuna muku abin da na faɗa." Muryar Hassan ta cika kunnuwansu da wani ƙarfi da duk da cewa maganar a hankali ya yi ta, amma nan take suka dawo hayyacinsu suka kuma ƙura masa ido suna kallon wannan sirri da za a saukar musu. Duk da cewa dukkan sun san irin yadda ake ji da ƙarfin na Hassanu, kuma ba ma a Sisiya ba har a iyakacin dukkanin Burja, ko ba komai shine kwamanda na biyar a dukkanin jerin kwamandun ƙungiyar Burja. Amma duk da haka abin da suka gani yanzu ya firgita su, saboda wannan ba shi ba ne karo na farko ba da suka taɓa ganin faɗa da Otaki ba. Amma bambancin izzar da suka ji a jikinsu yanzu tsakanin wancan da wannan tamkar bambancin sama da ƙasa ne. Hassan ya ja numfashi matsakaici kamar wanda yake zuƙar wani abu a cikin sanyin iskar da ke kewaye da su. Nan take idanunsa suka canja inda suka cika da tsananin imani da nutsuwa, duk da kasancewar har a wannan lokaci gabansa yake fuskanta, wato tun bayan wannan tako guda ɗaya da ya yi na farko. Amma duk da haka sai da suka ji a jikinsa yanayin yadda fuskarsa ta canja, wanda hakan ya sa nan take suka fuskanci tsananin muhimmancin abin da zai gaya musu, wanda ya sa suka ƙara nutsuwa da tara hankalinsu. Har a lokacin da Hassanu ya buɗe baki ya fara magana, bai waiwayo ya kalle su ba, sannan kuma bai ɗaga ƙafarsa daga inda ya ɗora ta ba tun farko. Sannan kuma dukkanin abubuwan da suka faru, waɗannan mutum-mutumi guda biyu da ke tsaye a gefen Hassanu kansu a rusune yake tamkar waɗanda dukkan al'amarinsu ya ta'allaka da gare shi da kare shi. Komai wuya komai tsanani, ko kuma wasu bayi waɗanda suka kai makura wajen jin daɗi cikin bautar abin bautarsu. Sannan kuma da wannan yanayi na sanyin sihiri da yake kaɗawa a cikin wannan jan iska, komai yana nan a inda yake bai motsa ba, bai kuma canja ba kamar yadda shi ma Hassanun bai motsa ba. Ku yi sani cewa duk wani sihiri da ke faɗin duniyar kafin ya zama kai ka zama shi, Sai ka sadaukar da wani abu daga cikin sassan jikinka wanda yake motsi. Ya ci gaba dai da musu bayani muryarsa a natse. Wannan abu da za ka sadaukar ya zama wajibi ya zamanto kana da dukkan iko na sarrafa shi, saboda wannan waje shine zai zama ma'ajiyar dukkan fasahohinka. Kuma yadda za ka iya sarrafa wannan ɓari na jikinka, haka za ka iya sarrafa dukkanin sihirinka, yadda zai zamo wata hanya da za ka rinƙa sarrafa sihiri irin yadda ka ga dama. Yanzu ku ɗauki misali da ni, dukkanin sihirina yana da alaƙa da ƙafata, wato dai kamar wannan jan iska da kuke gani. Ku kula ku gani. Yana gama faɗar haka sai ya ɗaga ƙafarsa ta dama wanda ya riga ya taka da ita tun da farko, ya dawo da ita baya. Faruwan hakan ke da wuya, kamar a mafarki dukkan wannan jar iska da ke tarkaɗawa ta ɓace ɓat, sannan babu alamun waɗannan mutum-mutumi guda biyu, babu alamunsu, sannan kuma babu wannan sanyi na babban sihiri da ke kaɗawa, komai ya ɗauke cak tamkar ba a taɓa samar da shi ba. Babu abin da ya rage banda waɗannan arnan daji da ke kwance furura ƙasa a sume. Hassan ya ja numfashi sannan ya juya ya duba zuwa Zahra da Kiru wanda bakinsu yake a buɗe cikin mamaki, ya ce, wannan shine mataki na gaba da za ku shiga yayin da kuka gama ƙwarewa akan wannan mataki da kuke kai. A yanzu kawai abin da nake so shine ku buga tambarin dukkan abin da kuka gani da abin da kuka ji a wannan rana a cikin ranku, domin cikin shekaru masu zuwa za ku kai matakin da za ku fara koyar amfani da irin wannan sihiri. A lokacin za ku ga amfanin abin da na nuna muku yanzu. Yana gama faɗar haka ya ƙara ɗaukan taku ɗaya wanda ya isar da shi gabansu. Yana isa cikin mamaki sai suka ga wata iska mai jan launi ta bayyana ta kuma zagaye su, inda kafin su buɗe baki su yi magana tuni wannan iska ta soye su ta yi sama da su, inda suka ɓace cikin samaniya suka kuma nausa cikin sauri zuwa garin Sisiya. Suna cikin tafiya a cikin wannan iska Ƙiru ya kasa daurewa inda ya haɗiyi yawu, sannan idanunsa cike da ƙara ganin girman Hassanu ya tambaya, wato idan na fahimta aljaninka na jar iska ne, sannan kuma sihirinka a ƙunshe yake a cikin takun ƙafafunka, ta yadda idan kai niyya kawai da daga ƙafa kake da buƙata kawai ka yi domin ka bayyanar da aljaninka na jar iska. Hassanu ya yi ɗan murmushi gami da kai da kai alamun yadda da abin da Ƙiru ya faɗa. Ƙiru ya ƙara jan numfashi ga dukkan alamu kuma bai gama tambayoyinsa ba gami da cewa, shin yanzu matakai nawa ne suka rage min na izza kafin na kai wannan mataki? Ya yi tambayar ne fuskarsa da idanunsa cike da buri da kafiya na ranar da shi ma ta zo ya kira kansa ma'abocin irin wannan izza. Hassanu ya ɗau lokaci mai tsawo suna tafiya ba tare da ya ba shi amsa ba, inda har ya fara tunanin ko ba zai amsa masa ba, amma daga bisani Hassanu ya ɗaga kai ya kalle shi game da girgiza masa kai yana mai cewa, kada ka zamo mai hanzari a cikin al'amarin izza da sihiri, komai lokaci ne, kuma hasali ma a yanzu mafi muhimmancin abu a gare ka shine ku ƙure kuma ku kai matuƙa akan matakan da kuke. Yana magana yana duban su biyun kamar dukkansu ne suka yi tambayar, idanunsa cike da ma'ana. Kun ga saura sati 3 kawai a buɗe nan Touch Taker da ke birnin Micronamada, kuma tuni ƙungiyarmu ta Burja ta biya farashi mai tsadar gaske wajen kama muku babbar ƙofa. Kun ga wannan shine lokaci mafi dacewa da za ku tabbatar da horonku. To a nan muka kawo ƙarshen wannan babi mai suna sanyin babban sihiri. In Allah da a babi na gaba za ku ji a babi na 16. Ku kuma ta kuna sauraron littafin ne daga bakin Shirya Usman Inkiya 99% daga nan tashar Hausa Novel TV. Ku subscribe channel namu sannan ku danna alamar ƙararrawa da ke gefe domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora.